Martabar mace a Ramadan ba cece kuce, martabar mace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman a wannan wata na Ramadana mai albarka. A yau za mu tattauna kan tsoron Allah a zamantakewa da mu'amala. Babban ƙalubalen da ke gabanmu shine rashin sanin cewa ibada ba sallah kaɗai da azumi ba ce. Yadda muke mu'amala da mutane da sauran halittun Ubangiji shi ma ibada ne. Saboda haka mu je zuwa ga mai bamu rahoto, Bashariya Bashir.
Tsoron Allah yana bayyana ne a lokacin da babu mai gani sai shi kansa Allah. A cikin mu'amala da miji, da yara, da hadimai, da maƙwabta, da abokan aiki da kuma abokan ciniki. A nan ne ainihin gwajin imani yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, lallai Allah yana umartar ku da ku yi adalci da kyautatawa. Adalci da kyautata su ne ginshiƙan da zamantakewa. Mace ta gari mai tsoron Allah ba ta zaluntar da kuma ha'intar mijinta ta kowane fanni. Ba ta zaluntar mai mata aiki a gidanta, yaro ko babba. Ba ta wulaƙanta 'ya'yan mijinta duk da ba ita ta haife su ba da kalmomi masu zafi. Ba ta cutar da wani ko wasu da gangan domin neman wata buƙatar. Annabin rahama, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi alherinku ga iyalinsa. Wannan hadisi yana nuna cewa kyawun mutum yana auna ne ta yadda yake mu'amala da mutanen da ke kusa da shi, musamman iyalansa da abokan zama da kuma 'yan uwa na jini. Bar mu sake jaddadawa, Ramadan wata ne na tausasa zuciya. Idan muna azumi, ya kamata mu fito wa kowa haƙuri, tausayi, adalci, yafiya. Tambaya ita ce, shin azuminmu yana hana mu cutar da wasu? Shin yana sa mu kyautata magana da aiki da kuma hali? Domin tsoron Allah ba a gani a masallaci kaɗai, ana gina sa ne a gida, wajen iyali, a rumfunan kasuwa da hajoji da muke saidawa da kuma cikin hulɗa da mutane da sauran halittun Ubangiji. Idan mace ta gyara mu'amalarta da jama'a saboda Allah, to ta gina zaman lafiya a gidanta, a unguwarsu, a garinsu, a jiharsu, har da ƙasa baki ɗaya. Hakan shi zai zama haske a cikin al'umma. Mu sani zamantakewa mai kyau ita ce hujjar imani.
To madalla, mun ji bayanin Bashariya Bashir kan yadda tsoron Allah ke bayyana a mu'amala da zamantakewa. Mu tuna Allah na kallon yadda muke hulɗa da bayinsa. A kashi na gaba za mu tattauna kan haƙuri da yafiya, musamman a wannan wata na Ramadana. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Bashariya Bashir da ɗan Lititibin Murtala. Sai Musta Minista wanda ya tace shirin. Sai Bashir Mudi ya kasa wanda ya shirya shirin. Suna na Sa'adatu Salisu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan ya cire dukkan tsanani, martabar mace an daraja kiki kame kanki matsayin ki na ya mace.